Manzan Allah ya yi imani da abin da aka saukar mishi daga Ubangijinsa, wal mu'minun, ga mu'minai ma duk sun yi imani. Kullun amana billahi, duka sun yi imani da Allah, wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, sun yi imani da mala'iku da littattafai da manzanni. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, gashi sun yadda ba da su bambance tsakanin wani daga cikin manzannin Allah ba. Wa qalu sami'na wa ata'na, kuma duka sun ce yanzu duk dokan da na saukar sun ji sun bi. Gufranaka rabbana wa ilaikal masir, Allah muna neman gafaranka, makoma gare ka take. Sai ya saukar da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah sai ce to an shafe wancan hukuncin. Yanzu abin da rai din ta ji in bata aiwatar ba, ba za a kama ka da shi ba. Jama'a mun fahimta? Ina sai da aka bi shi kafin aka samu mafita. Inda an doge akan tana da wahala, saukin zai zo? Ba zai zo ba. Saboda kan aka ce maka sunna kawai ka yi sunna. In aka ce sunna kawai ka yi sunna. Sunna ba ta da wahala. Sunna ba ta da wahala. Wa ati'ullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da'a in dai ku mu'minai ne. To sai Allah ya ce,
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Allah ya ce innamal mu'minuna, iyakar mu'minai. In dai mumini ake magana, in dai mu'minai ake magana, ba ya ce wa ati'ullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin ba, sai ce innamal mu'minuna, iyakar mu'minai su ne allazina idza dhukira Allah, su ne waɗanda idan aka ambaci Allah wajilat qulubuhum, sai zukatansu su kada saboda tsoron Allah. Duk lokacin da aka ambaci Allah sai zukatansu su firgice saboda tsoron Allah. Allah ai ba wasa ba ne. Wadda zuciyarsa ta bushe shi ne bai jin karsashi lokacin ambaton Allah. Amma mu'mini ana kiran Allah, to ai an kira komai kenan. Ana kiran Allah ƙarshen kira kenan. Innamal mu'minuna, Allah ya ce iyakar mu'minai, allazina idza dhukira Allah, su ne waɗanda idan aka ambaci Allah wajilat qulubuhum, sai zuciyarsu ta kada. Shi mu'mini duk inda yake sifarsa kenan. Idan ba haka kake ji ba, akwai sauran gyare-gyare. Wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un.
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun.
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
Nan ma Allah yana siffanta su mu'minai ai cikin suratul mu'minin.
Na'am.
Wallazina yu'tuna ma atau, su ne wadda suke zakke ma abin da suka zakkewa, suke ba da abin da suka bayar, suke aikata abin da ya dace wadda aka nemi su aikata. Wa qulubuhum wajilatun, amma zuciyarsu tana kaɗe, annahum ila rabbihim raji'un. Sallah yayi, Allah ya karɓa.
Allah bai karɓa ba. Akwai damuwa ko ba damuwa? Ita wannan rayuwar yaya ƙarshenta zai zo, yaya haɗuwansa da Allah, yaya haɗuwar za ta kaya. To shi mu'mini idan aka ambaci Allah, in aka ambaci Allah, wajilat qulubu. To wannan tsoron yakan sa mutum ya bi Allah, ya samu natsuwa wajen bin Allah, bin dokokin Allah. A suratu ko suratu Zukhruf ne ko yake cewa Allahu nazzala ahsanal hadisi.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله.
Kaji taksha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal hadisi. Allah shine ya saukar da mafi kyawun zance, shine Alqur'ani. Kitaban mutashabihan, littafi ne da sashinsa yake kama da sashi a wajen fasaha da wa'azi da amfanarwa. Idan wani littafi ne ba Alkur'ani ba, to da a samu waɗansu ɓangarori in suna da amfani, wani ɓangaren bayi da amfani. Ka taɓa ganin an yi summarizing na Alkur'ani? Kitaban mutashabihan mathaniya, kuma littafi ne da yake maimaita saƙonninsa. Idan aka yi maganan hukuncin mata, sai a yi hukuncin maza. In aka yi maganan abi iyaye, sai a ce ku kyautata ma 'ya'ya. In aka yi maganan wuta, sai a yi maganan aljanna. In aka yi maganan azzalumai, sai a yi maganan adilai. In aka yi maganan waɗannan, sai a yi maganan waɗannan. Mathaniya, Allah sai ya ce taqsha'irru minhu juludul ladina yakshawna rabbahum, fatun waɗanda suke tsoron ubangijinsu, tsikar jikinsu yakan tashi, fatunsu sukan ji karsashi. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, sai fatun da zukatan sai su tausasa zuwa ga ambaton Allah. Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Wannan shiriya ce ta Allah da ke shiryar da wanda ya ga dama. Wa man yudlilillahu fama lahu min had, duk wanda Allah ya batar da shi ba mai shiryar da shi. To haka zukata na waɗanda suka yi imani, haka zukatansu yake duk lokacin da aka ambaci Allah. Duk lokacin da aka ambaci Allah, haka zuciyar mai imani take. Shi yasa ya zama yayi ko gabatar da ni wani lokaci za a yi a karatu likitan zuciya. A'a, wallahi ba haka ba ne. Wallahi tallahi wannan maganan ba na son sa. Kuma in ana faɗa ba na jin daɗi, don nima ina ta fama da tawa zuciya. Ba daidai ba ne, ba na so, ba na so, wallahi ba na so, ba na so. Zuciyar nan ni matawan ina ta fama da ita wallahi. Allah ya shiryar da mu, ya daidaita mana zukatanmu.